Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna daɗa jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka a yau Lahadi 10 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1444, kuma daidai da 30 ga watan 4 a shekara ta 2023. Za mu ɗora a darasi na biyar a daura da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci na nan cikin Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke birnin Kano. Al'imamu Zamzami rahimahullah ya kasafta littafin zuwa uqud guda shida. Ya ce al'aqadul awwal, al'aqadul thani, muna cikin al'aqadul thani wanda yake magana akan ma yarju ila sanad, abin da ke magana zuwa ga isnadi. A wannan darasi na biyar za mu tashi inda ya ce arrabi' qira'atun nabi sallallahu alaihi wasallam. Arrabi' qira'atun nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Da mala ya ce qira'atun nabi sallallahu alaihi wasallama, yana nufin waɗansu kalmomi na Alƙur'ani mai girma da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karanta su, ko kuma suke da isnadi ɗaiɗaiku zuwa gare su, cewar manzo Allah sallam ya karanta kaza, ya karanta kaza, ya karanta kaza. To bayan ka samu wannan, sai kuma ka koma wurin malaman ƙira'a, wannan ɗin ta tabbata ana karanta Ƙur'ani da ita, kaga tana cikin mutawatira kenan. Ko bata tabbata ba, kaga sai ta shiga cikin ahada shaz. Hisa dukkan na iya wallafa da malam ya kawo waɗancan, sai ya biyo da wannan, sai ya biyo da wannan. Qala rahimahullah: الرابع قراءات النبي صلى الله عليه وسلم. وعقد الحاكم في المستدرك بابا لها حيث قرأ بمالك، حيث قرأ بملك كذا الصراط رهن وننشز، كذاك لا تجزي بتايا محرز، أيضا بفتح يا أن يغل، والعين بالعين برفع الأولى. درست تستطيع من أنفسكم بفتح فا معناه من أعظمكم، أمامهم قبل ملك صالحة بعد سفينة وهذه شذتي، سكرا وما هم بسكرا أيضا، قرات أعين لجمع تمضى، واتبعتهم بعد ذريتهم رفارف أباقري جمعهم. Nan malam ya ce wa aqada al-Hakim, al-Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi ya kulla babi mai zaman kansa fil Mustadrak, a littafinsa al-Mustadrak ala Sahihaini, ya kulla babi mai suna qira'atun nabi sallallahu alaihi wasallam. Isa ya ce baban shine al-maf'ulu bihi, wa aqada fi madi wawan ala hasbi ma qabla, aqada fi madi, al-Hakim fa'il, baban sai zama al-maf'ulu bihi kenan. Al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya kulla babi a cikin littafinsa mai suna al-Mustadrak ala Sahihaini. Babi ne ya kulla sunan babin qira'atun nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo su da yawa. A nan malam ya yi tsakure ne.
Anan malam yayo tsakure ne. Haithu qara bi maliki, yadda Annabi sallallahu ta'ala wasallam qara, ai qara'a, ya karanta maliki yawmiddin, maliki yawmiddin. Kaga maliki babu madda kenan. Lura, maliki babu madda, maliki da madda. Annabi sallallahu ya karanta maliki. Saboda haka da maliki da maliki dukkaninsu tabbatattu ne, kira'o'i ne cikin guda 10 da muka ambata. Wa maliki yawmiddin rawihi Nasiru. Qala kadha sirat. Haka nan Annabi sallallahu ya karanta as-sirat da sadun kenan. As-sirat da sadun. Mun samu kalma ta nawa? Ta biyu, as-sirat da sadun. Wannan as-sirat sawa'un tana da alifun, lam alif, ko ba ta da lam alif, tana da wajihi guda uku. Akwai as-sirat da sadun khalis, akwai as-sirat da sinun, akwai as-sirat da ishmam. Dukkan su Imamu Shatibi rahimahullah ya ambace su, kuma dukkan su kirawoyi ne tabbatattu. Qala rahimahullah ruhunun. Haka nan Annabi sallam ya karanta ruhunun. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun. Annabi sallam ya karanta faruhunun maqbuda, kuma ita ma qira'a ce tabbatacciya. Wa ninshizu, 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 kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, ay nunshizuha da nunshiruha, nunshizuha zakin wa birra'i ghayruhum, inji Imam Shatibi rahimahullah. Ita ma qira'a ce tabbatacciya, nunshizuha da nunshiruha, nanshuruha. Qal kadhaka la tajzi bita. Hakan nan la tajzi, wa taqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Wannan sallan ya karanta bita, bita da ta'un kenan, ba da ya'un ba. Ya muhrizu, ya wanda ke tattaro bayanai, ya mai neman karatu, ka gane waɗannan. Mun samu kalmomi nawa? Maliki, as-sirat, ruhunun, ninshizuha, la tajzi. Mun samu biyar kenan. Aidan bi fatihi ya an yaghulla. Hakan nan Annabi sallallahu ya karanta da yi ma ya'un fataha. Wa ma kana li nabiyyin an yaghul, bi fatihi ya, da yi ma ya'un fataha, an yaghul ko kuma an yughal. Daman qira'o'i ne guda biyu, ko dai an yaghul ko an yughal, dukkan su tabbatattu ne. Wal ainu bil aini bi raf'il ula, wal ainu bil aini, wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi, wal ainu bil aini, wal anfu bil anfi, wal udhunu bil udhuni, was sinnu bis sinni, wal juruhu qisas. Yasa ya ce bi raf'il ula, wal ainu bil aini bi raf'il ula, da yi ma ainun ta farko rufu'a, da yi ma ainun ta farko rufu'a. Wannan kuma ita ce qira'a ta Aliyu al-Kisa'i, ita ce qira'a ta Aliyu al-Kisa'i. Ban ji ba, ban ji ba. Eh, bi raf'il ula, da yi ma ainu ta farko rufu'a. Eh, ban ji ba, ban ji ba, ban ji ba. Dan matso kusa. Eh, eh, wal ainu, ai wadda yake a Qur'ani, wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi. To wannan qira'ar wal ainu shine bil raf'i, da yi ma ainu ta farko rufu'a. To me ce tambayar? A'a, mutum bai gane bai tambaya sosai. Eh, rafi daman an ce rafa shine harafin ƙarshe ai. Ako al-i'rabi da aka ce rafa'a, eh, shine harafin ƙarshe. Ai al-i'rabi yana la'akari ne da harafin ƙarshe na kalma. Kun gane ko? Eh, shine al-i'rabi, shine yana magana ne kan harafin ƙarshe na kalma, shine aikin li'irabi kenan, aikin nahwu. Shi kuma aikin sarfu daga harafin farko zuwa harafin kusa da ƙarshe, shine tasrifi na ishtiqaq. Yanzu muna da kirawo nawa kenan? Eh, muna da kalmomi shida ko? Yawwa. Yanzu a nan wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs, in za ka karanta da rafa'il ula, to za ka yi waƙafi akan wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs, sai ka waƙafi. Sai wal ainu bil aini, wawu sai zama wawu listinaf, sai zama wawu listinaf, wal ainu bil aini wal anfu bil anfi wal udhunu bil udhuni, har zuwa ƙarshe. In kuma za ka karanta a jere da nasuba, wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal aina bil aini, to haka yasa babu waƙafi, domin atafi ne, kuma ba a yi atafi, ba a tsayawa a kansa sai an hantsi.
Kun bayanci yadda ƙira'o'i kuma suke da tasiri a waqf wal ibtida. In ka karanta da ƙira'a kaza, ƙira'a kaza, to ba za ka tsaya a wuri kaza ba. In ko ka karanta da kaza da kaza, to za ka tsaya a wuri kaza. In ka karanta da wal ainu, ko in za ka karanta da wal ainu, to za ka tsaya ne akan wa katabna alayhim fi anna nafsa bin nafs, sai ka tashi wal ainu bil aini wal anfu bil aini. Qala rahimahullah darasat, darasat. Ina fata mun fahimci wannan ne ko? Wali yaqulu, wali yaqulu darasta. Haka mun shigo suratul an'am kenan. Tun daga Fatiha tilawa tana tafiya ko? Har mun shigo suratul an'am. Wali yaqulu, wali yaqulu darasta, wali yaqulu darasta, wali yaqulu darasat. Shine ya ce an ya karanta darasat. Tastati'u, tastati'u, faɗin Allah ta'ala suratul ma'ida, hal yastati'u rabbaka, hal yastati'u rabbuka, sai karanta hat tastati'a rabbuka, hat tastati'a rabbaka, hat tastati'a rabbaka. Shin zaka iya roƙa mana Ubangijinka? Kun lura da ke ko? Hat tastati'u rabbaka, shin zaka iya roƙa mana Ubangijinka? In ji hawariyun kenan fa. In kuma karanta ya, sai zama hal yastati'u rabbuka, shin Ubangijinka zai iya? In ji wai hawariyun kenan, zababbin kenan na Annabi Isa alaihi salam. To waɗannan kirayoyi guda biyu sun tabbata. Tastati'u rabba, yastati'u rabbu, haka suke tafiya. Min anfasikum, laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Mun shigo suratul Tauba kenan. Qala rahimahullah bi fatahi fa, da yi mafa fataha, min anfasikum, ma'anahu min a'azamikum. Laqad ja'akum rasulun min anfasikum, haƙiƙa wani manzo mai daraja ya zo muku min anfasikum, daga mafi tsadar cikinku, shine min a'azamikum, ko kuma min anfusikum, daga cikinku, ba daga cikin aljanu ko cikin wasu ba. Kun gane ko? Amma wannan qira'a ta min anfasikum ba ta cikin ashara, ba ta cikin al'ashara. Amamahum qabala malik saliha ba'da safina wa kana wara'ahum. Karatun yayi tafiya fa har mun zo suratul Kafi. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin salihatin ghasba. Kaji salihatin ko? Yasa ya ce amamahum wa kana wara'ahum, sai karanta wa kana amamahum, wa kana amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin salihatin ghasba. Qala rahimahullah wa hadhi shazzati, wannan qira'a shazza ce, wannan qira'ar shazza ce, cewar wa kana amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin salihatin ghasba, qira'a ce shazza, ma'ana ba ta cikin waɗancan guda 10 da muka ambata. Sai ya ce wa hazi, kenan zi ai da yana cikin asma'ul ishara, kamar da Ibn Malik ya faɗa, biza li mufradin muzakkarin ashir bizi ti ta alal unsa tasir. Ya ce bizi da zi wa zi, sai ya lissafo su, sai nuna mana kamar yadda ake cewa hazihi, haka nan ana cewa hazi, sai dai hazi bai zuwa Qur'ani ba, hazihi ne ya zuwa Qur'ani, ko hazihi bida'atuna ruddat ilayna. Sakara wa ma hum bisakara, karatun yayi su suratul Hajj. Wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azab Allah shadid. Shine wa tara nasa sakara wa ma hum bisakara. Wannan ita ce qira'a ta Hamza ibn Zayyad al-Kufi. Wa tara nasa sakare wa ma hum bisakare, tunda ya karanta da imala da shi da Aliyu al-Kisa'i. Sakara wa ma hum bisakara aida, su ma duk Annabi sallam ya karanta sakara, ya karanta kuma sukara. Qurratu a'yunin li jam'in tumda, qurratu a'yunin da kuma qurrat, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, min qurrati sai aka karanta min qurrati.
Kun gane magana ta riƙe ko? Yace li jam'in da jam'i, ai min qurra mufrad ne, min qurrat ya zama da jam'i. Tumda wattaba'atuhum, suratul Zariyat kenan, sauka ta kusa. Wattaba'atuhum ba'du zurriyatuhum wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imani alhaqna bihim zurriyatuhum. Shine wattaba'atuhum zurriyatuhum, ma'ana wattaba'atuhum wace yake a bayanta akwai zurriyatuhum. Kun gane magana ta da ko? Domin akwai wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum wallazina amanu wa atba'nahum zurriyatihim. Rafarifa, rafa rifa, mun iso suratul Rahman kenan ko? Muttaki'ina ala rafrafin, muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyyin hisan. Shine rafarifa, muttaki'ina ala rafarifa, muttaki'ina ala rafarifa wa abaqiriya hisan, wa abaqiriya hisan. Jam'uhum sun karanta da jam'insu. To haka wannan ta ɓangaren isnadi ne. To tunda ta ɓangaren isnadi ne, yanzu a tunda an lissafa maka qurra, qira akwai mutawatira, akwai ahad, akwai shaz, sai mutum ya tatbiqin ware waɗannan. A waɗannan kalmomi da muka ambata, wannan wannan tana cikin mutawatira, wannan wannan tana cikin ahad, wannan wannan tana cikin shaz. Eh eh, ban ji ba. Eh, Hafs an Asim yana da fuska biyu a suratul Rum, yana da fuska biyu a suratul Rum. Wallahu khalaqakum min dha'fin da min dhu'fin, wallahu khalaqakum min dha'fin da min dhu'fin, yana da fuska biyu a suratul Rum. Imam Shatibi ya faɗa haka a suratul Anfal. Imam Shatibi ya faɗa haka a suratul Anfal da yake maganar al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa. To haka tunda akwai da'afa akwai du'ufa a suratul Anfal, sai ya haɗa ƙira'o'i da suke akan du'ufan a nan sai ya ƙara gaba. To da haka in ka je ka duba Shatibi a suratul Rum ba za ka ga wannan wurin ba, dan ya riga ya fesa mai tiya gas a suratu al-Anfal. Eh, duk tabbatattu ne. Eh, ba ji ba. Eh, duk tabbatattu ne, duk tabbatattu ne. Da min dhufin da min dha'fin duka tabbatattu ne. Amma in ka zo rubuta Qur'ani dole ɗaya zaka rubuta. Ba za ka yi fataha ka yi dhamma ba ka ce ai duka ɗaya ne, a'a, ɗaya za ka rubuta. Kun gane magana ta da kyau. Qala rahimahullah al-khamis was sadis, al-khamis was sadis duka akan ma yarju ila sanad, duka ma yarju ila sanad. قال رحمه الله الرواة والحفاظ من الصحابة والتابعين الذين اشتهروا بحفظ القرآن وإقرائه. Wannan zai mana bayani ne akan arruwatu, masu ruwaitowa. Ba mun ce ma yarju ila sanad ba, to ai dole a samu masu ruwaitowa. Ai malam akwai dukka akwai ƙwarewa wurin rubutu, wanda Allah ya bashi fasaha da kimiyya da abin da zai rubuta. Dan duk ƙwarewarsa in ba abin da zai rubuta bai ba. Eh, in akwai abin da zai rubuta mana akwai duba ga yadda ya joro mana da ya zo nan sai ya ce arruwatu wal huffaz, waɗanda suka ruwaito da kuma waɗanda suka haddace daga cikin sahabbai da tabi'ai. To a nan shi ya kira tabaqatul qurra, wannan shi ya kira tabaqatul qurra. In ka zo wannan babi din muna da tabaqatul qurra in an zo magana qira'at, in an zo magana tafsiri muna da tabaqatul mufassirin, muna ji da ke ko? In an zo magana fiqh fuqaha akwai tabaqatul fuqaha. Kowanne ilimi akwai tabaqat ɗinsa. To daga in kana neman tarjamar mutum sai ka ga a wanne fanni ya ƙware, sai ka je wannan fannin ka nemo tabakarsa, ka nemo tarjamarsa. Qala rahimahullah aliyun Uthmanu ubayyun zaidu wali ibn mas'ud bihadha sa'adu kaza abu Zaid abu Darda kaza mu'adh bin jabal wa akhadha anhu abu hurairah ma ibn Abbas ibn sa'ib wal ma'ani بذين عبد الله ثم من شهر Min tabi'iyyin fallazi minhum dhukir yazidu an ayman abuhu alqaqa'u wala arad ibn Hurmuz qad sha'u mujahidun ata sa'id ikrima wal aswad al hasan zirr alqama kadhaka masruqun kadha abida ruju'u sab'atin lahum la budda. Yanzu a nan muna magana tabaqatul qurra. Wana ji da kyau ko? Akwai tabaka ta sahabbai, akwai tabaka ta tabi'ai. Dan ka sani, ma'ana in ka tashi ɗorawa akan wannan zaka ɗora. Kun gane magana ta da kyau ko? A babin ƙur'ani, a cikin sahabbai su waye kan gaba, a cikin tabi'ai su waye kan gaba? Sannan in ka tashi bincike wurin nemo tarjama tarihin malam wani, a ina za ka nemo shi? Littafai guda biyu muke da su, suna da ƙarfi, ka gane su kuma ka gane yadda suka rubutu. Akwai ma'rifatul qurra'i al-kibar, ma'rifatul qurra'i al-kibar ala tabaqati wal a'sar na Shamsuddin az-Zahabi, na Shamsuddin az-Zahabi. Ma'rifatul qurra'i al-kibar ala tabaqati wal a'sar ɗaya kenan. Akwai kuma Ghayatun Nihaya fi tabaqatul qurra na Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Yusuf al-Jazari. Littafai nawa kenan? Waɗannan littafai biyu insha Allah ta'ala sun ishe ka a wannan babi ɗin, don ƙololuwa ne. Ɗaya kenan. Yanzu na biyu, in za ka nemo tarihin malam wani, ya za ka nemo? A ma'arifatul qurra'il kibar, shi ya kasafta su ne, ya kawo tarjama da tarihin malamai ne akan tabaqat, akan tabaqat. Isa tabaqa ta farko da ya kawo shine tabakar sahabbai waɗanda suka sauke ƙur'ani, suka haddace ƙur'ani a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne tabaka ta farko da ya kawo. Wana ji da kyau ko? Sai ya biyo da tabaka ta biyu, waɗanda suka kammala a gaban 'yan uwansu sahabbai. Ma'ana kenan yanzu ya raba sahabbai zuwa ga tabaka tabaka kenan. To shi yanzu a nan in kana neman tarihin mutum a wannan littafin, aikin da ke gabanka shine ka gano a wata tabaka yake, sannan sai ka je wannan tabakar ka nemo shi. Mun ji wannan? Ghayatun Nihaya ta Ibn al-Jazari, shi yadda ya rubuta littafinsa, ya rubuta shi ne akan alfuba'i, alfun ba'un ta'un sa'un jimu. Saboda haka malamin da kake neman tarjamarsa, da wannan harafi sunan shi ya fara. Kun gane magana ta da kyau? Ka gane magana ta da kyau ko? To kaga yanzu a nan in kana neman tarjamar Asim, za ka je wannan babi ainu. In ka je babin ainun, sai ka bi a hankali. A nan ba ruwanka da wata tabaka Asim yake a wurin Shamsuddin Zahabi a Ghayatun Nihaya. Abdullahi bin Abbas, za ka je babin ainu. Ubay bin Ka'ab, za ka je alhamza. Usman bin Affan, za ka je ainun. Abdullahi bin Abbas, za ka je ainun. Abu Huraira, hamza. In bai mai tarjama da Abdurrahman bin Sakharin ad-Dawsi ba. To kun gane yadda to wannan yana daga cikin abin da yake ɗalibai muke da ƙarshen ruwansa, rashin sanin manhajin mai littafi. Yasa sai ka ɗauko littafi ka ji kamar ya ginshe ka, don baka gane mai littafin a yaya ya rubuta littafinsa ba. Ina fata mun gane wannan da ke. Qala rahimahullah: Aliyun, Uthmanu, Ubayyun, Zaid. Mun zama Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib ibn ammi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya rasu shekara ta 40 bayan hijira. Uthman shine Uthman ibn Affan dhun Nurain, ya rasu shekara ta 35 bayan hijira. Ubay shine Ubay ibn Ka'ab, ya rasu shekara ta 30 bayan hijira. Zaid shine Zaid ibn Sabitin, ya rasu shekara ta 45 bayan hijira. Wali ibn Mas'udin, Abdullahi ibn Mas'udin, ya rasu shekara ta 32 bayan hijira. Bihaza, da wannan karanta Qur'ani da karantar da shi, Sa'adu Abdullahi ibn Mas'udin ya keɓance da wannan sosai.
Ba wai sunan wani ne Sa'ad ba. Ba sunan wani ne Sa'adu ba. Ka ce Sa'adu bin Abi Waqqas, ba sunan wani mutum ne Sa'adu ba. A'a, bi haza Sa'adu. Da wannan Abdullahi bin Mas'ud ya fice da karatun Qur'ani da karantar da shi. Ka ce me? Balle ga zan ce to wannan Sa'adu ne ana? Eh, Sa'ad da shi ya rabauta, da shi yake bantu, da shi yake. Kaza Abu Zaid, haka na Abu Zaid al-Ansari shine Qais ibn Sakan, ya rasu shekara ta 69 bayan hijira. Qal Abu Darda, sai Abu Darda, sai Abu Darda. Qala rahimahullah, kaza Mu'az ibn Jabal. Abu Darda, Mu'az ibn Jabal, Mu'az ibn Jabal. Shi Mu'az ibn Jabal ya rasu a shekara ta 18. Shi in ka ji an ce mutum ya rasu shekara ta 18 bayan hijira, to galibi sahabban da suka rasu a wannan shekarar sun rasu ne a annoba ta Amwas da ta faru a ƙasar Sham. Wannan babbar annoban nan, Allah ta'ala ya ƙara musu daraja. Annoban nan sahabbai da yawa sun rasu. Ƙalar yanzu mutum nawa muka samu? Ali bin Abi Talib, Usman bin Affan, Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Thabit, Abdullah bin Mas'ud biyar, Abu Zaid al-Ansari shida, Abu Darda bakwai, Mu'adh bin Jabal takwas. Sai malam ya ce wa akhadha anhum Abu Huraira. Wa akhadha Abu Darda wace shekara ya rasu? Ba rubuta muku ba. A Abu Darda, Mu'adh bin Jabal ne 18. Mu'adh bin Jabal ne 18. Ban rubuto muku na Abu Darda, sai a tara karatu na gaban insha Allah. Wa akhadha anhum Abu Huraira. Waɗannan a wurinsu Abu Huraira ya cika karatunsa. Kenan Abu Huraira ya ƙara karatu a wurinsu. Amma ka lura sai ya ce wa akhadha da alfun. Wannan ba alfun tasniya ba ne, alful itlaq ne da galibi yake zuwa a ƙarshen a baiti. Tunda a farko ya ce kaza Mu'adh bin Jabalin wa akhadha. In ka ce akhadha ka ɗauke shi alfu tasniya, to ai Abu Huraira ya ce. Kun lura da ke ko? Ka gane magana ta da ke ko? To amma in kai fuska sai ka ce ai da ya ce wa akhadha anhu Abu Huraira, sai ya ce ma Ibn Abbas. Ai Abu Huraira da Ibn Abbas sun cika karatunsu ne a wurin waɗancan. Sai ya ce ma Ibn Abbasin Ibn Sa'ibin, tare da Ibn Abbasin akwai Ibn Sa'ib. Ibn Abbasin tare da Ibn Sa'ib. Wal ma'ani, abin nufi, saboda muna da Ibnu Ibnu guda biyu, muna da Ibn Abbas, muna da Ibn Sa'ib. Sai malam ya ce wal ma'ani, abin nufi, bizaini, da waɗannan Ibnu Ibnu guda biyu, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Sa'ib, su ake nufi. To Abdullahi ibn Sa'ib, Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Sa'ib dukkansu sun cika karatunsu ne na Ƙur'ani a gaban waɗancan sahabbai. Kenan da Abu Huraira no kenan ɗaya, da Abdullahi ibn Abbas biyu, da Abdullahi ibn Sa'ib uku. Waɗannan sahabban sun ƙarasa karatunsu na Ƙur'ani a gaban waɗancan sahabban. Sai ya nuna mana kenan a tabaka, a sahabbai su ma tabaqat ne. Kun gane magana ta da ke ko? Ba duka sun yi tarayya ne a tabaka ɗaya ba, ai ko a falala tabaqat ne. Kun lura ko a matsayin wurin manzon Allah tabaqat ne, haka nan ko a karatu tabaqat ne. Qala rahimahullah, thumma man shuhri min tabi'iyyin. Sannan waɗanda suka shahara a cikin tabi'ai. Kenan yanzu a cikin tabi'ai muna da Ali bin Abi Talib, a cikin sahabbai afwan, muna da Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan, Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Thabit, Abdullah bin Mas'ud, Abu Zaid al-Ansari, Abu Darda, Mu'adh bin Jabal, takwas kenan ko, Abu Huraira tara, Abdullah bin Abbas 10, Abdullah bin Sa'ib 11. Mun samu 11 nan. Waɗannan 11 a cikin sahabbai sun yi fice wurin harkar Alƙur'ani mai girma. Wa kaji ba faɗa ba? Salim Maula Abi Huzaifa.
Kuma yana da certificate daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan malam tsakure imana anan. Yau ka gane ba malam ya canme mana su bane, a tsakure ne, akwai wasu kenan kai. Zaman za mu shiga cikin tabi'ai. Qala rahimahullah: thumma man shuhir min tabi'iyyin fallazi minhum dhukir. Waɗanda aka ambata cikin shahararru a tabi'ai, Yazidu. Wannan Yazidu ai man abuhul Qaqa, Yazidu wanda baban shi shine Qaqa'u, ma'ana Yazid ibn Qaqa, Abu Ja'far Yazid ibn Qaqa. Ai abun nufi man abuhu, man kaga bai ce man abuhu ba, bai ce man, domin abuhu ai ɗaya ne daga cikin asiga na abu. Kullum da ke ko? Ai Laraba suna cewa abuhu simili irabi da rufu'a, ba simili rufu'a da damma, ba mai rufu'a da wawun ba, tunda yana cikin asma'u sita ko. Bi abihi iqtida adiyun fil karam, bi abihi, bai ce bi abihi ba, ya ce bi abihi iqtida adiyun fil karam, wa man yushabi abahu wa ma zalam. Wala Araj ibn Hurmuz qad sha'u, da Al-Araj shine Abdurrahman ibn Hurmuz, shi ma cikin tabi'ai yake. Qad sha'u, waɗannan bayanai akan su ya watsu, an san su. Mujahidun, Mujahid ibn Jabr, Mujahid ibn Jabr, Ata, Ata ibn Yasar, Sa'id, Sa'id ibn Jubair, Ikrima maula ibn Abbas, Al-Aswad, Al-Hasan ibn Al-Hasan al-Basri, Zir ibn Hubaysh, Alqama ibn Qais. Kaza Masruqu, haka na Masruq Abdurrahman, Masruq bin Abdurrahman ko wanda Umar ya mai da shi Masruq bin Abdurrahman, wanda yake da yana Masruq ibn Ajda. Kaza Abida, haka nan Abida, Abidatu Salmani, Abidatu as-Salmani. Yanzu a tabi'ai muna da Yazid ibn Qaqa, Abdurrahman bin Hurmuz, Mujahid ibn Jabr, Ata ibn Yasar, Sa'id ibn Jubair, Ikrima maula ibn Abbas. Nawa muka samu kenan? Yazid ibn Qaqa, Abdurrahman bin Hurmuz, biyu, Mujahid ibn Jabr uku, Ata huɗu, Sa'id biyar, Ikrima shida, Al-Aswad bakwai, Al-Hasan takwas, Zir tara, Alqama 10, Masruqu 11, Abida 12. Dozin ɗaya kenan. Yazid shine ibn Qaqa, ya rasu shekara ta 128, 128. Shi ya yaye Nafi'ul Madani. Al-Araj Abdurrahman ibn Hurmuz ya rasu shekara ta 117. Mujahid ibn Jabr ya rasu shekara ta 104. Ata ibn Yasar ya rasu shekara ta 103. Sa'id ibn Jubair ya rasu shekara ta 95, duka bayan hijira. Ikrima maula ibn Abbasin ya rasu shekara ta 105. Al-Aswad ba mu samu shekarar da ya rasu ba. Sai Al-Hasan al-Basri 110, Zir bin Hubaysh 82. Sai Alqama ibn Qais shekara ta 62 ya rasu bayan hijira. Masruq ibn Abdurrahman shekara ta 63. Abidatu Salmani shekara ta 72. Malam ya ce ruju'u sab'atin lahum labudda, ruju'u sab'atin lahum labudda. Ƙurra guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya ƙira'o'insu sai sun biyo ta nan dole. Ƙira'o'in nan guda bakwai sai sun biyo ta nan, sai sun biyo ta cikin waɗannan. Kaji isnadin ko? Da ba ya ce ma yarju ila sanad ba, to ƙira'o'in sai sun biyo ta nan. Misali, Nafi'ul Madani ya yi karatu a wurin Abi Ja'far Yazid ibn Qaqa, a kuma Yazid ibn Qaqa yana cikin waɗannan. Abdullahi ibn Kathir ya yi karatu wurin Abdullahi ibn Sa'ib, ma ga Abdullahi ibn Sa'ib yana cikin tabaka ta sahabbai. Abu Amr al-Basri ya yi karatu wurin Abi Ja'far Yazid ibn Qaqa, kuma ya yi karatu wurin Mujahid ibn Jabr. Kaga isnadin su ya biyo ta cikin nan. Abdullahi ibn Amir Ash-Shami ya yi karatu wurin Abu Darda. Asali ma shi ya gaji makarantar Abu Darda da Abu Darda ya buɗe ta a Sham. Tun Abu Darda yana da rai, Abdullahi ibn Amir yake karantarwa a makarantarsa.
Ma'ana Abdullahi ibn Amir babban almajirin Abu Darda ne. Asim ibn Abin Nujud al-Kufi yayi karatu wurin Zir bin Hubaysh. Hamza ibn Zayyad al-Kufi yayi karatu wurin Asim. Ali al-Kisai yayi karatu wurin Hamza. Shi kuma kaga yadda karatu ya tafi. Isa mala ya ce ruju'u sab'atin lahu la budda, dole qurra guda bakwai sai isnadin su ya biyo ta waɗannan duka. Qala rahimahullah al-aqd ath-thalith ma yarju ila al-ada wa hiya sittatu anwa. Ma yarju ila al-ada, biyawa, karantawa, abin da ke koma zuwa ga karanta Qur'ani, shi kuma nan muna da guda shida. Ma yarju ila nuzul 12, ma yarju ila sanad a shida, mun haɗa nawa kenan? 18. Yanzu ma yarju ila al-ada wa hiya sittatu anwa, guda shida, shida ƙara da mun samu 22 kenan ko 24, afwan, 24. Qala rahimahullah an-naw'u al-awwalu wan-naw'u ath-thani al-waqf wal-ibtida. Al-waqf wal-ibtida. Al-waqf tsayawa, wal-ibtida da farawa. Tsayawa da farawa. Shin tsayawa da farawa ne ko farawa da tsayawa? Eh? Shin alwaqfu wal ibtida ko al ibtida wal waqfu? Eh? A tsayawa. Tsayawa da farawa ko farawa da tsayawa? Ku gane, shi wannan karatun da za mu yi yanzu muna yin shi da kai ne a lokacin da kake cikin karatu ko a lokacin da kake wajen karatu? Tatbiqinsa a yaushe yake? Ya zama alwaqufu kenan wal ibtida. Tunda yanzu kana ciki, to ya zaka tsaya, ya zaka fara? Kun bai ci magana ta da ke ku? Wannan babi na alwaqfu wal ibtida, qala rahimahullah ma yarju ila al ada, yana da alaka da biya karatun tsagwaransa ɗaya kenan. Sannan yana da alaka kuma da ma'anar karatun, yana da alaka da ma'anar karatun. Shi yasa Ibn al-Jazari rahimahullah a cikin Jazariya da ya zo wannan babin sai ce wa ba da tajwidika lil hurufi la budda min ma'rifatil wuqufi. Bayan ka iya hallale huruf, ka san su ciki da waje, to dole ka san alwaqf wal ibtida. Domin alwaqf wal ibtida wasu malaman suka ce shine faɗin Allah ta'ala wa rattilil qur'ana tartila. Ka san ina zaka tsaya, ina zaka tashi. Ka san ina zaka tsaya, ina zaka tashi. Saboda haka alwaqf wal ibtida yana da alaka da tafsiri da yake nan, kuma yana da alaka da qira'a biyu kenan. Yana da alaka da qira'a ta yadda ya zaka yi tsayuwar. Yana da alaka da tafsiri, ya tsayuwar taka da ka tsaya wannan ma'ana ta bayar. Kun bayyanci magana ta da kyau? Tsayawar taka wacce ma'ana ta bayar shi ne ke da alaka da tafsiri. Yanzu faɗin Allah ta'ala, mutum ya zo karanta Ƙur'ani sai ya karanta ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salah. Tsayawa ta yi? Ta yi? Ba ta yi ba. Tsayawa ba ta yi ba. Ya tsaya nawa faki? Tsayawa ba ta yi ba. La taqrabu sala, ai ba ta yi ba. Ai sai ka hada da wa'antum sukara. To haka wannan tsayawa wacce take da alaka da tafsiri da ma'ana kenan, wacce take da alaka da tafsiri da ma'ana kenan. Saboda yana da kyau yan uwanmu tsaya mu fahimci karatun sosai, musamman yan uwanmu a yan uwa da suke mana tarawih, suke mana tahajjud, suke kaza, suke kaza. Ga hadda, amma idan arama ya tsaya a wani wurin sai ka ji kai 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 kai, ga malam ga tilawa kamar abin nan, amma da ya tsaya a wani wurin sai ka ce kai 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 kai. To akwai muhimmin amfanin sanin waɗannan ɓangarorin. Sannan za ka tsaya kuma akwai duka malam ya haɗa su a nan. Qala rahimahullah wal ibtida bi hamzi waslin qad fasha wa hukmuhu indahum kama tasha min qubhin aw min husnin aw tamami aw iktafa bi hasabi al maqami wa bis sukuni kif ala al muharraka وزيد الإشمام لضم الحركة والروم فيه مثل كسر أصلا والفتح ذاني عنه حتما هزلا في الهلة بالتاء رسما خلف وويك أن للكساء وقف منها على الياء وأبو أمر على كاف لها وغيرهم قد حمل ووقفوا بلام نحو مال هذا الرسول ما عدا الموالي السابقين فعلى ما وقفوا وشبه ذا المثال نحوه كفوا. قال رحمه الله والابتداء ana farawa ne bi hamzi wasli, farawa da hamzatu wasli qad fasha, wannan sananne ne a wurin masu abin. In za a fara, ana farawa da hamzatu wasl. Mun ji wannan? Misali, iqtarabatis sa'a, iqtarabatis sa'a, ai wannan alhamzar hamzatul wasl ce, sai ta ɗauri ƙafun, ƙafun yana da sukun. Ya za ka tashi akan sukun? Eh, ba zai yi a tashi akan sukun ba, shi sa aka zo da hamzatul wasli domin ta tayar maka da sukun din. Shi sa karanta iqtaraba. Inda za a samu wani harafi guda ɗaya da ya zo kafin ita, to hamzatul waslin ta tashi aiki, ba za a amfani da ita ba. Sawawun waqtaraba alwa'dul haqq, waqtaraba alwa'dul haqq, ai kaga ba a ce wa iqtaraba alwa'dul haqq. Mun gane magana ta da kyau ko? Sai wawun ya haɗe ta gaba ɗaya. Ita hamzatul wasli ana amfani da ita ne a farko, tana tashi aiki ne a tsakiyar magana. Isa ma ya ce walibtida bi hamzi waslin qad fasha, wannan sananne ne, an san shi. Wa hukmuhu inda nasi kama tasha, hukuncin shi kuma waƙafi a wurin mutane masana abin kama tasha, kamar yadda ka so ka sani, kamar yadda ka so. Amma dai ka sani min qubhin akwai alwaqful qabih, nawa kenan? Ɗaya. Aw min husnin akwai alwaqful hasan, nawa kenan? Biyu. Aw tamami akwai alwaqfut tam, nawa kenan? Uku. Aw iktafa, aw iktafa ɗin nan yana nufin alwaqful kafi, alwaqfu alkafi. Muna da waƙafi guda huɗu kenan: alwaqful qabih, alwaqful hasan, alwaqfut tamam, alwaqfut tam, sai kuma alwaqful kafi, guda huɗu kenan. Waɗannan duka suna da alaƙa da ma'ana ne, duka suna da alaƙa da ma'ana ne. Saboda haka wanda ya karanta ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus sala sai tsaya a nan, sunan wannan waƙafin alwaqfu alqabih. Barakallahu fi, ya zama alwaqfu alqabih. Wannan bi hasabil maqami, gwargwadon inda mutum ya tsaya, gwargwadon yadda hukuncin zai same shi. Kun gane magana ta da ke ko? Inda hukuncin ya tsaya, inda mutum ya tsaya, a nan za a mai hukuncin wannan waƙafin nasa alqabih ne, ko kuma wannan waƙafin nasa alhasan ne, ko kuma waƙafi ne attam, ko kuma waƙafi ne alkafi. Qala rahimahullah, wannan ta ɓangaren tafsiri kenan. Sai kuma ta ɓangaren al'ada, wa bisukuni kif alal muharraka, da sukun ka tsaya a dukkan harafi mai harka. In an ce harka ita ce fataha da kasara da dhamma. Duk harafin da yake da fataha ko yake da kasara ko yake da dhamma ko yake da jarra ko yake da nasaba ko yake da rufu'a, in za ka tsaya, ka tsaya da sukun. Mun ji wannan? To in yana da sukun fa? A shikenan. Shikenan. Kun gane magana ta da kyau ko? In yana da sukun shine asali. To in dai za ka tsaya a nan, ba ruwanmu da cewar tsayawa ta gaggawa ce, a'a, numfashinka ne. In dai za ka tsaya, to ba za ka tsaya da wannan wasalin ba, domin balarabe, larabawa ba sa tsayawa da wasali, suna tsayawa ne da sukun, shine asali. Wal iskanu aslul waqfi wa huwa ishtiqaquhu, in ji Imam Shatibi rahimahullahu azza wa jalla. Qala rahimahullah wa zida al ishmam li dhammi al haraka, amma an ƙara ishmam, an ƙara ishmam li dhammi al haraka idan wasalin da zaka tsaya a kansa yana da dhamma. Idan wasalin da zaka tsaya a kansa, harafin da zaka tsaya a kansa yana da wasalin dhamma, to a nan kana da dama ka tsaya da sukun al-khalis, kana da dama ka tsaya da al-ishmam. No kenan? Biyu.
Qala rahimahullah war rawmu fihi. Hakan nan kana da maka tsaya da rawm a ita dhamma din. Ma'ana a dhamma zaka tsaya da sukun, zaka tsaya da ishmam, zaka tsaya da rawm. Qal mithla kasrin, kamar dai yadda kasan kasara, yadda kasan kasara zaka tsaya da sukun, zaka tsaya da ishmam, zaka tsaya da rawm. Kun bai ci magana ta da kyau ko? A kasara da dhamma zaka tsaya kowannensu, zaka tsaya da sukun, kana da matsayawa da sukun, ko ka tsaya da ishmam, ko ka tsaya da rawm. Amma usila su zama na asali, dhamma ta zama ta asali, kasara ta zama ta asali. Kada su zama ari, kada kasara ta zama arida, kada dhamma ta zama arida. Fadan Allah ta'ala da ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Humul muflihun, wannan dhamma da take akan hum, dhamma ce asliya ko dhamma ce arida? Arida ce. Asali hum ne, saboda an samu sukun ne akan al muflihun, sai aka ce humul muflihun. Ina fatan kun mai ci magana ta da ke ko? Saboda ka in zaka tsaya akan hum, zaka tsaya ne da sukun khalis, baka da raw, baka da ishmam, domin ba dhamma ce ta asali ba. Wa taqatta'at bihimil asbab a qira'ata Abu Amr al-Basri, wa taqatta'at bihimil asbab, wannan kasara da take jikin mimun kasara ce asaliya ko kuma ariba ce? Ariba ce, domin wa taqatta'at bihim da aka sami sukun ne a cikin al-asbab, sai aka yi wa abin nan din kasara ya zama bihimil asbab. Haka in kasara ta zama ariba ko dhamma ta zama ariba, to ba a tsayawa da raum, ba a tsaya da ishmam. Yanzu muna da dhamma ɗaya kenan, muna da kasara biyu kenan. Kowannensu ana tsayawa da sukun, kowannensu ana tsaya da raum, kowannensu ana tsaya da ishmam, amma su zama na asali. Yanzu wanne ya rage mana? Fataha. Shi sukun daman ba a tsaya mai da raum da ishmam, kawai da sukun ɗin shi ake tsayawa. Yanzu fataha ta saura. Qala rahimahullah wal fatahu zani anhu hataman huzila. Wal fatahu, idan wasali yana da harafi yana da wasalin fataha, zani waɗannan biyun wanne da wanne? Rom da ishmam. Anhu dangane da wannan tsayawar hataman huzila, haramun ne mutum ya tsaya da su. An hana mutum ya tsaya da raum, an hana mutum ya tsaya da ishmam a abin da yake da fataha. Ma'ana fataha ana tsayawa ne kaɗai da su, ba a tsaya mata da rau, ba a tsaya mata da ishmam. In bai ji magana ta da kyau ko? Fataha ba a tsaya da rau, ba a tsaya da ishmam. Wannan a ƙur'ani kenan, wannan a ƙur'ani kenan. Amma a gundarin baƙin larabci, Laraba suna tsaya da ishmam akan fataha. Kun lura da ke ko? Imamu Shatibi rahimahullah ya yi ishara kan haka, ya yi ishara akan haka. Yanzu muna da tsayawa da sukun shine asali, da rawm da ishmam a fataha, afwan, a dhamma da kasara. Waɗannan abubuwa dukkan su sanannu ne a larabci, ana tsayawa da su. Duka ƙur'ani ya zo da su. Ƙur'ani ya zo da tsayawa da sukun, ƙur'ani ya zo da tsayawa da rawm, ƙur'ani ya zo da tsayawa da ishmam. In ka duba babul waqfi a alfiya ta Ibnu Malik, duka ya zayyano su. Alfiya fa da ake maganar nahwu, duka ya zayyano su. Wannan abun sananne ne a wurin Larabawa, sananne ne a wurin Larabawa. Ɗori ma akan haka, suna da abubuwa ne guda huɗu: tsayawa da sukun, tsayawa da raum, tsayawa da ishmam, tsayawa da shidda. Nawa kenan? Hudu. Tsayawa da shadda, amma ƙur'ani bai zo da tsayawa da shadda ba. Ƙur'ani bai zo da tsayawa da shadda ba, ya zo da tsayawa ne akan waɗannan guda uku. In an ce shidda, ko da harafin ba shi da shidda ɗin, lam yalid ba shadda ba shi, to amma ai ba dalin ɗin ba shi da shadda. Ƙur'ani bai zo da shi ba, ƙur'ani bai zo da shi ba. Kun gane magana ta da ke ko? Wannan zai nuna maka dukka ta malaman ƙira'a wurin tantance waɗannan al'amura. Qala rahimahullah fil hallati bi tarasman khulfu.
Ba mu kwatanta ishmam da rom ba. Eh, lokaci ne yake ja. Qala rahimahullah fil ha aha allati bitta'i rasman khulfu. Ha wacce aka tsaye aka rubuta ta da ta. Ina son mu gane a hankali. Misali rawm, Imam Shatibi ya ce wa rawmuka isma'ul muharraki waqifan bi sautin khafiyyin kullu danin tanawwala. Rawm shine isma'ul muharraki waqifan, ka sanar da wanda ke kusa da kai harafin da kake da shi, bi sautin khafi, da sauti da yake ɓoyayye, kulla danin tanawwala, duk wanda ke kusa zai samu zai ji, amma wanda yake nesa ba zai ji ba. Wannan shine rawm. Ar-Rahman, aga nu wanda ke kusa zai ji, wanda ke nesa ba zai ji ba. Shine wa rawmuka isma'ul muharraki waqifan bi sautin khafiyyin kullu danin tanawwala. Sautin khafi shine Ar-Rahman. Aga asalin shi Ar-Rahman da sukun kenan, kullu da sukun kenan ko Ar-Rahmanu da dhamma kenan. Don ka ce Ar-Rahman, ka dan refaci wani sashi na dhamma din, amma aman dhamma din na kusa ne zai ji ba na nesa ba. Kuma wani yana da alaka da sauti, amma ishmam shi bai da alaka da sauti, yana alaka ne da gani. Sai ya ce wal ishmamu itbaqu shifahi bu'aida ma yusakkan. Ishmamu shine ɗinke leɓɓa bayan kai sukun ɗin, shine Ar-Rahman. Ar-Rahman. Eh, bani kana so mu shiga da yawa ne. Wannan abu ya ce la ta'manuna ala Yusuf, wannan al-ishmam al-harafi ne, muna al-haraki ne na wasali din. Kun ga duk wannan abin sananne ne a wurin Larabci, duk waɗannan sananne ne a wurin Laraba. Ai kun ga yanzu da aka ɗan kwatanta sai ya to wannan ba a yin shi a fataha, ba a yin shi a fataha. Qala rahimahullah filaha aha allati bitta'i rasman, wacce aka rubuta ta da ta'un. Asalin ta da take cikin suna rufaffiya ce, rufaffiya ce ba buɗaɗɗiya ba ce. Kullum takuri ce ba ta guje ba ce, rufaffiya ce. Fatima, Aisha duka ta ce, rahma, ni'ima, la'ana duka rufaffiya ce. To amma akwai waɗansu da aka rubuta su buɗaɗɗu. Akwai ni'ima da aka rubuta ta buɗaɗɗiya. Wayan ta'uddu ni'matallahi, buɗaɗɗiya ce ko rufaffiya? Ko kuma wacce ce buɗaɗɗiya, wacce ce rufaffiya misali? Mun gane? Ulaika yarjuna rahmatallah, buɗaɗɗiya ce ba rufaffiya ba ce. To idan aka ce ka tsaya akan ulaika yarjuna rahmata, rahmata din ya za ka tsaya? Shin ulaika yarjuna rahma ko rahmat? In ka tsaya rahmat, ka tsaya akan yadda aka rubuta ta. In ka tsaya rahma, ka tsaya akan yadda take fil asli. Isa malam ya ce filha allati bi ta'i rasman khulfu. A wannan ta'un din malamai sun ƙara ma juna sani. Wasu sun ce ka tsaya da ta, wasu sun ce ka tsaya da ha. In ka tsaya da ha ne ya zama rahma, la'ana, ni'ma. In kuma ka tsaya da ta ne ya zama rahmat, ni'mat. To yanzu da wace ruwaya kake karanta? Eh, Hafs. To ya Hafs ya tsaya? Shi ne magana. Inda Hafs kake tsayawa, to mecece mazhabar Hafs a nan? Inda Warshu kake yi, miya Warshu yake yi? Idza kutibat bitaha mu'annathin fa bil ha'i kif haqa ridan wa mu'awwala, inji Imam Shatibi yayi bayani da dama akan su. To amma kaga yanzu kana da buƙatar sake wata sauka kenan domin tantance waɗannan abubuwa din. Qala rahimahullah, wai ka anna lil Kisa'i waqfu, wai ka anna, wai ka anna, ko wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha min ibadi wa yaqdiru wai ka annahu, wai ka an Wai ka an, in aka ce ka tsaya akan kalma ta wai ka an, ya za ka tsaya? Kuna ji da kyau? To muna da mazahib guda uku. Ko dai ka tsaya akan kalmar ɗungurungum ɗinta, wai ka an, wai ka an nan, shine ka tsaya akan kalmar ɗungurungun ɗinta ɗaya. Ko kuma ka tsaya akan wawun, wai, wai, shine ka tsaya akan wawun. Ko kuma ka tsaya akan kafun, wai, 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 ka tsaya akan, ya zama madulli kenan, kar ka manta, ya zama lin kenan. Wai, kaga babu ka a ciki ɗaya. Wai, wai ka an. To sunan wannan waqfu libtila, waƙafi ne na jarrabawa. Kana kwami sai mala ya ce tsaya, tsaya mana akan nan. Eh, kuna ji da ke ko? To akan wannan malam sai ya ce minha alal ya, akwai waɗanda suka tsaya akan ya. Lil kisa'i waqfu minha alal ya, kisa'i ya tsaya akan ya'un ne. Wai wa Abu Amrin ala kaf, ala kafin laha, Abu Amr al-Basri ya tsaya akan kafin ne. Wai wa ghairuhum qad hamala, sauran kuma sun ɗauki jumlan ne ɗungurungun ɗinta sai suka tsaya a kanta. Wai ka an. Mun ga malam ya fayyace mana mazahib ɗinsu ko? Kisa'i ya tsaya akan ya, Abu Amr al-Basri ya tsaya akan kafin, sauran sun tsaya akan jumlar ɗungurungun ɗinta. Littafin Zamzami, littafin ulumul Qur'an ne ko littafin qira'at? Eh, ulumul Qur'an ne. To kenan yanzu wannan sai ka koma wurin malamin qira'at yayi maka su daki daki. Saboda akan ƙa'idar da muka ambata a ɗazu, cewar ba a ɗaukan wani ilimi a wani ilimi sai wajen ma'abuta wannan ilimin. Ina fatan kun fahimci wannan ne. Eh, duk za su same su. Ya ce waɗannan ƙirayoyi da muka ambata da Shatibiyya da Durra da Taibatun Nashar za a samu wannan, duk za a samu. Wa wai ka anna, wai ka anna bi rasmihi, wa wai ka anna, wai ka anna bi rasmihi. Haka Imam Shatibi duk ya zayyano su. Duk waɗannan kalmomi da ake tsayawa a kansu da waye duka ya kawo su. Qala rahimahullah wa waqafu bilami nahwi mali, sun tsaya akan lamun, akan an zo kan magana ne ta mali hadhar rasul, mali hadhar rasul, wa qalu mali hadhar rasul. Ku lura da kyau yadda aka rubuta Qur'ani, ma daman daban take, istifhamiyya ce. Hadha ismul ishara ne, lamun harfu jarra ne, sai ba a hada shi da almajarur ba, sai ba a hada shi da haza ba. Ina fatan kun tuno karatun, ba hada shi ba, ma daban, li daban. To tambayar ana in aka ce ka tsaya, a ya za ka tsaya? Shin za ka tsaya ne akan ma ko kuma mal? Qala rahimahullah wa waqafu bilami nahwi mali hadha rasul, sun tsaya akan da lamun, wa waqafu bilam, sun tsaya da lamun, ma'ana sun tsaya akan lamun, sun tsaya akan wa qalu mal, sun tsaya akan wa qalu mal. Ma adal mawali as-sabiqaini, ma adal mawali as-sabiqaini, banda waɗanda suke iyayensu da kakanninsu sun taɓa zama bayi da bayaninsu ya gabata. Su waye bayaninsu ya gabata? Su ne Alkisa'i da Abu Amr al-Basri. Ma adal mawali, banda su. Sufa fa'ala ma waqafu, su sun tsaya ne akan ma. Wa qalu ma, mana kana karantawa da Abul Harith ko kuma Duri an al-Kisa'i ko Duri an Abi Amr al-Basri, aka ce ka tsaya, sai ka tsaya wa qalu ma. In an ce ka tsaya da Warshu, Wa qalu mal. Sai a ce to kai tsaya da Hafs, duk ɗaya ne. Qala rahimahullah, wa shibhi zal misal, wa shibha zal misali, kwatankwacin wannan misalin nawa hukifu, haka suka tsaya. Wanne ne kwatankwacin na makwancin wannan misalin? Wa qalu ma li hadha rasul, shi ne wannan kenan. Fa ma li haula alqawmi la yakaduna yafqahuna hadisa, shi ma haka aka rubuta shi. Wa qalu ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, fa ma li haula alqawmi la yakaduna yafqahuna hadisa. Guda nawa kenan? Na faɗa muku ne sai eh guda huɗu ko? Ma li hadha alqawmi la yakaduna yafqahuna hadisa, ma li hadha alkitab ya ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, sai ma li hadha rasul, sai fa ma lil ladina kafaru qibalaka muhtin. Guda huɗu kenan. To haka karatun sa yake. Qala rahimahullah, annau thalith al-imala, annau thalith al-imala. Al-imala ita ma yarju ila al-adani, tana ƙarƙashin abin da ake biyawa ne da shi. Duka yana cikin lahajat na Larabawa, tabbatacce ne, karan harshe ne. Duk wanda ya karatu wurin Larabawa sosai zaka dinga jin wannan aman sosai da sosai a tare da su. Har yanzu akwai wannan amo ɗin a harshen su, alhajat ɗinsu. Haka ji wani zai tsaya sai dinga tsaya muku da imala, ce a'a wannan kuma fa. Ina fatan kun fahimci. Ma'ana ba wai malaman kira ne suka kako ba, balle a ce suna da kakalization. Muna da imala ɗaya kenan, muna da taqalil biyu kenan, sai kuma alfatahu. Fataha ita ce fataha, sai imala ita ce babba, sai kuma at-taqalil shine tsakanin fataha da imala ko tsakanin imala da fataha. Qala rahimahullah, Hamzatu wal Kisa'i qad amala mal ya'u asluhu isman aw af'ala, anna bi ma'ana kayfa ma bil ya rusim hatta ila lada ala zakaltuzim ikhrajuha siwahu ma lam yumili illa bi ba'd li mahalli dili. Mala ya ce Hamzatu wal Kisa'i, Hamza da Kisa'i, kada amala, su wannan kan dahir sun yi imalar maliya'u asluhu, duk abin da yake ya'un ce asalinsa, isman suna ne, au af'alan ko fi'ili ne, suna ne ko fi'ili ne, in dai ya'un ce asalinsa to sun mishi imala, sun mishi yamala. Wa Hamzatu minhum wal Kisa'i ba'dahu amala zawati la yahsu ta'assala. Sai Imam Shatibi ya ce wa tasmiyatul asma'i takshifuha wa in radatta ilayka al-fi'la sadafta man hala. Idan suna ne kana son ka gane musanna ne, ya'un din me asalinsa, to me yadda shi musanna. In fi'ili ne, me yadda shi zuwa kanka. Qada, qada, da'a, ba akwai alfin a ƙarshe ba? To ya za ka gano wannan alfin asalinsa ya'un ne? To me yadda fi'ilin zuwa gare ka. Da'a sai ka ce da'autu, qada qadaitu. Kaga da'a da'autu ya nuna maka wannan alfin din asalin shi wawun ne. Qada qadaitu ya nuna maka wannan alfin din asalinsa ya'un ce. To an ka zo karanta sai ka karanta wa qadai rabbuka, saboda asalin shi ya'un ce. Amma nan wada'a ba za ka ce wada'i ba, tunda asalin shi wawun ne. Hakan nan anna bi ma'ana kaifa, anna wacce take da ma'anar kaifa, ita ma Hamza da Kisa'i sun mata imala, sai ce anne, anne yufakun ko anne yufakun. Ma bil yarusi, haka nan duk abin da aka rubuta shi da ya'un alful maqsura, duk abin da ka san an rubuta shi da alful maqsura, to Hamza da Kisa'i sun mishi imala. Kamar mata, kamar bala, sai su karanta mace nasrullah, bale. Qala rahimahullah, hatta ɗaya kenan, ila biyu kenan, lada uku kenan, ala huɗu kenan, Zaka, biyar kenan. Waɗannan biyar ultuzim ikhrajuha, su waɗannan sun lizimci fitar da su. Waɗannan an fitar da su ciki waɗanda ake ma imala. Kenan ba imala ta hatta, ba sa imala ta hatta su ce hatte, ba sa imala ta ila su ce ile, ba sa imala ta lada a ce lade, ko ta ala a ce ale, ko ta zaka. Domin zaka asalinsa zakautu ne. Kulura, wannan zaka asalin shi zakautu ne. In ya zama zakaitu, sai in ya zama an mai tad'if, sai ya zama mazid. Siwahuma, waɗanda ba Hamza da Kisa'i ba, shine ma'anar siwahuma. Domin Hamza da Kisa'i duk abin da yake ya'un ne sun masa imala, in banda me? Hatta, ila, lada, ala, zaka, ba su masa imala ba. Shine ultuzim ikhrajuha, sun lizunci fitar da su, an fitar da su, ba sa cikin waɗanda ake mai imala. Siwahuma, waɗanda ba Hamza ba, ba kuma Kisa'i ba, lam yumili, ba su yi imala ba, illa bi ba'dhin li mahalliha adili, sai dai a wasu wurare kaɗan, li mahalliha, domin sanin waɗannan wuraren, i'dili, sai ka kusanci malamai, sai ka kusanci malamai. Saboda haka kenan yanzu idan ana magana yamala a ƙira'a, to Hamza da Kisa'i su ne kan gaba. Kun gane magana ta da ke ko? Banda Hamza da Kisa'i akwai ɗaiɗaikun malamai, wani ya yi imala ƙwaya ɗaya, kamar an Asim, wa fi Huda unzila, a suratu Hud aka saukar da shi, bi majariha kenan ko, bi majariha wa fi Huda unzila. Ina ita ce imalarsa guda ɗaya. Kun gane magana ta da ke ko? Kamar ƙwahe ta Warshu, imalarsa guda ɗaya kenan, sauran takalil ne. Haka zaka dinga ganin su, kowanne malami ya yi imala can, wani ya yi can, wani ya yi can da sauransu. Amma dai asalin imala cikakkiya, gogaggun malaman imala su ne waɗannan guda biyu, su ne waɗannan guda. Qala rahimahullah: annau rabi' al-madd. Al-madd, madda. Ai ita madda da ka ganta, asalin gogaggun Larabawa haka su. Balarabe, lugha tabbatacciya ta Larabci, ba a cewa ƙala, sai dai ƙala. Ƙa, ƙa, kaga an ja kenan ko? An yi wannan madda ɗin. Yawwa, ita sai kira madda tabi'i. Dama a tabi'a fil asli dama ana janta, dan ba a cewa ƙala, ba a cewa ƙala, sai dai a ce ƙala. Wannan ƙala, kana, sara. Wannan madda ita ce madda a tabi'i. قال رحمه الله: نوعان ما يوصل أو ما يفصل، وفيه ما حمزة وورش أطول، فعاصم فبعده ابن عامر مع الكسائي فأبو عمرو حري، وحرف مد مكنوا في المتصل طرا، ولكن خلفهم في المنفصل. قال رحمه الله: نوعان, ita maddan nan madda ce nau'i biyu. Maddan nan nau'an, ma yusalu, akwai wacce ake kira almaddul muttasil, aw ma yufsalu, akwai wacce ake kira almaddul munfasil. Mun bai ci karatun ko? Yawa, kawai ko dai almaddul muttasil ko almaddul munfasil. Kuma in dai ka ji waɗannan sunaye guda biyu, to alhamza ta zo, alhamza ta zo. Isa ake cewa almaddul muttasil da almaddul munfasil. In dai babu alhamza, ba za ka ji wannan sunan ba. Idan muna da harfin madda guda uku, wa wayun harfin maddin kenan, Imam Shafi'i, wawun da fa'un, afwan, da alfun da ya'un. Kullum a wanda yake an hausu ya kira da hurufi illa, ya kira da hurufi illa. Alfun yana tafiya da fataha, wawun yana tafiya da dhamma, kasara tana tafiya da kasara, aya ya'un. Saboda haka a fata sai ka ce qala, qala, a kasara qila, a dhamma ya qulu, qu. Ina fata mun gane wannan. Waɗannan su ne huruful mad. To sai malam bai yi magana su ba, domin insha Allah ya san ka fahimci wannan. To waɗannan hurufu mad guda uku, ya'un da wawun Da alifun. Idan suka haɗu da alhamza a kalma ɗaya, kamar sha'a, ga alifun a tsaye ga kuma alhamza, kamar ja'a, ga alifun ga kuma madda, kamar ji'a, ga yawun ga madda, kamar su'a, su, ga wawun ga kuma madda, sunan wannan ga wawun ga hamza, to sunan wannan almaddul muttasil. Almaddul muttasil, domin harafin madda ne ya haɗu da alhamza a kalma ɗaya. Harafin madda ya haɗu da alhamza a kalma ɗaya. Amma idan aka same su ga harafin madda daban, shine wawun ko alfun ko ya'un, sai kuma aka samu alhamzar a wata kalmar daban, to wannan ita ce almaddul munfasil. Kamar inna anzalnahu, ai kaga inna alfun ne a wannan jumlar, anzalnahu hamza ce a wata kalmar. Mun ji wannan da kyau? Suna wannan almaddu almunfasil. Suna wannan almaddu almunfasil. Yanzu mun san almaddu almuttasil, mun san almaddu almunfasil. Qala rahimahullah: wa fihi ma hamzatu wa warshu atwalu. A madda muttasil da madda munfasil, da hamza da warshu su suka fi kowa tsawaitawa, don su suke da ja shida. Da muttasil ɗin da munfasil ɗin, hamza da warshu su ne atwalu, su suka fi kowa ja, don su suke wa kowace ja shida. Mun ji wannan? Ala rahimahullah: fa asimun fa ba'dahu ibn amirin ma al-kisa'i. Fa asimun, to kuma sai Asim, fa ba'dahu ibn Amir, bayan Asim sai Ibn Amir, ma al-kisa'i, sai kuma Kisa'i. Su waɗannan uku, Asim, Abdullahi ibn Amir, Aliyu Kisa'i, su kuma suna ma waɗancan madda ɗin ne ja hurhudu, ja hurhudu. Suna ma muttasil ja huɗu, suna ma munfasil ja huɗu. Mun ji wannan? Qala rahimahullah: fa Abu Amrin, fa Abu Amrin, sai kuma Abu Amr al-Basri, sai kuma Abu Amr al-Basri. Shi Abu Amr al-Basri madda muttasil yana mata ja huɗu, madda munfasil yana janta, wani lokacin yayi huɗu, wani lokacin yayi biyu, wani lokacin yayi huɗu, wani lokacin yayi biyu. Qala rahimahullah: wa harfa maddi makkanu fil muttasil. Harafin madda, harafin madda da ya zo tare da alhamza a haɗe da juna, ya zama muttasil kenan ko? Makkanu, dukkanin ƙurra'u duka sun tabbatar da yi masa madda. Abin da yake nufi da sun tabbatar da yi masa madda shine ƙari akan ja biyu. Sun tabbatar da yin ƙari akan ja biyu dukkansu. Sai dai Warshi jan nashi ya fi biyu har ya kai shida, Hamza ya fi biyu ya kai shida, amma sauran sun tsaya a huɗu ne ƙurran kaf ɗinsu. Walakin khulfuhum fil munfasil, sai dai yadda suka ƙara ma juna shine a madda munfasil. Kamar ya sun ƙara ma juna a madda munfasil? Shin a madda munfasil ana yin ƙari sama da ja biyu ko ba a yin ƙari sama da ja biyu? Kun bai ci magana ta da kyau? Ma'ana madda munfasil ana ja, ba jan yake magana ba, ana yin ƙari sama da biyu shine yake magana. Warshu da Hamza suna ja shida. Kuna ji da kyau ko? Madda munfasil da Hamza, afwan, da Asim da Abdullahi ibn Amir da Aliyu Kisa'i suna ja huɗu. A Susi yana yin ja biyu, da Susi da Abdullahi ibn Kathir al-Makki suna yin ja biyu qawlan wahidan, qawlan wahidan. Da Qalun da Hafsu Duri ana bi Amr al-Basri, wani lokacin su yi ja biyu, wani lokacin su yi ja huɗu. Kaga kenan ashe an samu khulf a madda al-munfasil. Me yake nufi da khulfu? Shine shin ana karawa a ja biyu ko ba a karawa, iya ja biyu kadai ake tsayawa? Shine yake magana. Mun fahimci wannan da kyau ko? Qala rahimahullah: annahu al-khamis takhfif al-hamza. Takhfif al-hamza, ina ka ce takhfif al-hamza? Ita ce alhamza da ka sani A taɓa ta. Eh? A ba shine wasalinta in tana da fataha ba? I ba shine wasalinta in tana da kasara ba? U ba shine wasalinta in tana da damma ba? To yanzu taɓa tafa shine karatunmu yanzu. Shin ana nan a taɓa ta a ce a iza mitina? A i, a i. Kaga ko ce ka bata yadda take. Amma ka ce aiza, kaga ka taɓa ta. To shine malai ya ce takhfifu hamza. Qala rahimahullah: naqalun fa isqatun wa ibdalun bimad min jinsi ma talatu kayfa ma warad nahu a inna fihi tashilun faqat wa rubba hamzin fi mawadi'in saqat wa kullu dha bir ramzi wal ima'i idh basatuha fi kutubil qurra'i. Imam Zamzami rahimahullah ya ce naqlun, abu na farko kenan da ake ma alhamza naqal. In an ce naqal shine a ɗauke wasalin da take da shi, ita alhamzar a ɗauke wasalin da take da shi, a ɗora ma wani harafi da yake da ɗauri wannan wasalin nata, shine naqlu. Man amana, man, kaga yanzu man nunu tana da me? Sukun. A alhamza tana da fataha, sai a ɗauke wannan fata da take kan alhamza sai a ɗora a kan nunun, sai ya zama mana mana. Kaga an taɓa alhamzar ko? Mana mana. Min ayatina, min ayatina, sai a ce sai aka ɗauke wannan fatar ta kan a sai a ɗora kan nunin, sai ya zama mina naƙalu kenan. An mata naƙal domin an ɗauke wannan wasalin an ɗora shi akan wannan wasalin. Qad aflaha. Amma ai kaga aka karanta min ayatina ko mana mana a babun badal ne. Akan karanta shi ne a babun badal saboda asalin amana din ba asalin naqal din ba. Domin amana ai a'a mana ne ko da amana da sauransu. To wannan shine naqal. Qad aflaha sai a ce qad aflaha, qad aflaha man tazakka. Kaga a tana da fataha, aflaha, wannan alhamza tana da fataha, sai aka ɗauke fatar sai aka ɗora akan dalun, sai zama na qad aflaha. Wannan shine naqlu. Kun lura da ke ko? Qala rahimahullah wa ibdalun fa isqatun. Abu na biyu sai isqat. In an ce isqat shine a share ta, ya zama na babu ita. Falamma jaa amruna, falamma jaa amruna, kaga jaa ka tabbatar da alhamzar, amruna ka tabbatar da alhamzar. Amma ga ce falamma jaa amruna, falamma jaa amruna, yanzu ka yi iskatun ɗin alhamzar, ka cire ta ɗin gurungum ɗinta, ta samu, mun samu na nau kenan? Na biyu shine isqat. Ha'ula'i in kuntum, ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wannan shine isqat biyu kenan. Wa ibdalun, sai kuma ibdal. Ya ibdal bi mad, za ka yi wa alhamzar tunda tana da wasali sai ka mayar da ita harfu madda, min jinsi ma talatu, na jinsin wasalin da ta biyo, kaifa ma warad yadda ya zo, kaifa ma warad duk yadda ya zo. In ya zo da fataha sai ta koma alif, in ya zo da kasara, in harafin da yake kafin bayan tare da ita ya kasance kasara sai ta zama ya'un, in dhamma ce sai ta zama wawun. Ya kulu, ya kulu. Yanzu kaga ga ya'un da fataha sai kuma alhamza ta biyo ya'un mai fataha, to sai ka karanta ya kulu. In ka karanta ya kulu yanzu ka yi ibdal kenan, ka yi ibdalin ɗin wannan alhamzar zuwa harfu mad, ka yi ibdal ɗin alhamzar zuwa harfu mad, don dole za ka yi ja biyu. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Hakan nan bi'irin, bi'irin sai ka karanta birin wa birin mu'attalati wa qasrin mashi. Kaga birin ai asalin shi bi'irin ne, Alhamza ce, amma sai aka ibdal ɗinta ta koma ya'un. Saboda mai ta koma ya'un? Saboda ta zo bayan kasra, saboda ta zo bayan kasara. Yasa ya ce min jinsi wa ibdalin bi maddin min jinsi ma talatu, na jinsin abin da ta bi wasan take da shi. Yu'minuna, allazina yu'minuna, sai yu'minuna, domin yu alhamza ce akan wawun, to kuma wani alhamza akan wawun ta biyo damma, ita kuma damma dama tana jan wawun ne, sai ya karanta allazina yu'minuna bil ghaibi. Karanta da kai allazina yu'minuna bil ghaibi, hukuncin wannan alhamzar shine kai ibdal ɗinta, ta koma harfu mad. Qala rahimahullah, nahawu a inna fihi tashilu faqat. Amma a inna tashili ne kadai ake mata, a ce ayinna, ayinna lamarduduna fil hafira, tashili kenan. To yanzu muna da naqalun nawa kenan? Ɗaya. Isqatun biyu, ibdalun uku, tashilun huɗu. Duka waɗannan abubuwa huɗu duk suna shafan alhamza. Kun gane ko? Ina son mu gane wannan da kyau. Alhamza tana samun duka sosai a wurin Larabawa. Isa Imamu Shatibi rahimahullahu azza wa jalla yayi babi, kusan babi biyar yayi duka akan alhamza, duka akan abin da ke samun alhamza. Kuma ko a harsunanmu na yau da kullum ai alhamza tana samun bugu ko? Eh? Inda za ka tambayi wani, ka tambaye shi ina ne babban birnin Najeriya, sai ce maka kaji ko? Zai ce Abuja, zai ce Abuja. Kuma ka ce ya rubuta Abuja zai rubuta, amma ya tashi faɗa sai ce Abuja. Ashe yana da alaƙa da karan harshe ne. Kun gane magana ta da kyau ko? In an tashi kira Abubakar sai ce Abubakar, in ya tashi rubuta kuma sai ya rubuta Abubakar. Qala rahimahullah, wa rubba hamzi, wa rubba hamzi, da yawa akwai alhamza fi mawadi'i saqat, a wurare da dama alhamza ta faɗi, a wurare da dama alhamzar ta faɗi. To amma wannan karatu namu ba karatu ne da ke tantance waɗannan bayanan ba. Sai ya ce wa kullu zabin ramzi wal ima'i, duk wannan bayanin bin ramzi nunu ne, wal ima'i da taɓawa. Iz domin kuwa basuha fayyace bayanin fi kutubil qurra'i, yana littafan qira'at. Amma a matsayin da kake daura ta ulumul Qur'an kake karatu, ya kamata ka san wannan. Amma fayyace zare da abawarsu fi kutubil qurra, fi kutubi al-qurra. Qala rahimahullah, annahu sadis al-idgham, annahu sadis al-idgham. Al-idgham wannan sananne ne ko? Sai dai mun zo babu, tunda ba mu ci ahkamu nunu sakina wa tanwin ba, balle ka ce guda huɗu daga cikin al-izhar da al-idgham da al-ikhfa da al-iqlab. Shi cewa yi al-idgham, kuma shi asalin al-idgham shine shigar da harafi cikin wani harafi ta yadda za su zama harafi guda, ta yadda za su zama harafi guda. Na'am, harafi na farko da aka shiga cikin harafi na biyu, wannan wasali yake da shi? Eh, wannan wasali yake da shi? Sukun. In yana da sukun to ya zama al-idghamul mutamathilan. In yana da sukun ya zama al-idghamu al-mutamathilan. In yana da wasali ya zama al-idghamul kabir, ya zama al-idghamu al-kabir. Sai malam ya ce fi kilmatin aw kilmataini in dakhal harfun bi mithlin huwa al-idghamu yuqal. Fi kilmatin, a kalma guda ɗaya, aw kilmataini ko a kalma biyu, in dakhala harfun, in harafi ya shiga, bi misilin iri guda, huwal idghamu yuqal, shi ake ce ma idgham, shi ake ce ma idgham. Lakin sai dai ka sani, Abu Amr al-Basri lam yudghima, bai yi idghami ba a kalma ɗaya, illa bi mawdi'aini, Sai a wurare guda biyu a cikin Alƙur'ani mai girma, nassan ulima, nassi ne da aka rawaito daga gare shi. Yana nufin wurare guda biyu a kalma guda. Wuri na farko, fa'iza qadaytum manasikakum, manasikakum, kaga kafin guda biyu ne, kowannensu yana da wasali. Kullura, kowannensu yana da wasali. To Abu Amr al-Basri sai ya karanta fa iza qadaytum manasikum, manasikum, ba manasikakum ba, manasikum. Sai idgham din kafin na farko a cikin kafin na biyu, kuma alhalin kafin na farko shi ma yana da wasalinsa. To wannan shi ya kira da al-idghamul kabir, shi ya kira da al-idghamu al-kabir, shigar da harafin farko cikin harafi na biyu, kuma alhalin harafin farkon yana da wasali ba sukun ba. Dan in yana da sukun ne kamar lahum ma hum, ba mimun ba ce take da sukun, sai aka shigar da ita a cikin mimun ta biyu, ai kaga ba shi mala yake nufi ba, tunda harafin farko yana da sukun. Wanda mala yake nufi harafin farko yana da wasalinsa ba sukun ba, harafi na biyu yana da wasalinsa. To wannan shi ya kira da al-idghamu al-kabir. To in dai a kalma ɗaya ne, Abu Amr al-Basri bai yi irin wannan ba sai a wurare biyu kadai aka samu a Qur'ani nassan ulima. Wuri na farko shine wa idza qadaytum manasikakum, sai karanta fa idza qadaytum manasikum, ɗaya kenan. Sai na biyu kuma shine ma salakakum fi saqar, sai karanta ma salakkum fi saqar, ma salakkum fi saqar. Duka an ka lura da kyau a kalma ɗaya ne, duka an ka lura da kyau a kalma ɗaya ne. Kenan wurare da suka zo a kalma ɗaya kamar ya ƙulu ne bi afwahihim, bi afwahihim, ba duka harafi ɗaya ba ne, ha'un da ha'un, ya ba albasari bai idghamun ɗinsu ba, duk da iri ɗaya ne harfa guda biyu amma bai idghamun ba. Kamar wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, duka kafin ne guda biyu amma bai idghamun ɗinsu ba. Dan ka san qira'a riwaya ce, qira'a riwaya ce, sai abin da aka ruwaito, domin wa malik qiyasi fil qira'ati madkhalu. Ba za ka yi qiyasi ka ce tunda Abu Amr al-Basri ram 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 arma kenan, ba za ka ce tunda Abu Amr al-Basri ya yi idghamun ma salakakum, ya karanta ma salakkum, ya yi idghamun fa idza qadaytum manasikakum, ya karanta manasikum, to me zai hana a ce yaquluna bi afwahihim shi a wallahi wa malik yasin fil qira'ati madkhalu fa dunaka ma fihi rida mutakaffila. Wannan a usul kenan, amma ba ka ba akwai wurare da ake yin kiyasi. Idan Imam Shatibi ya ce waqtas litanduda, da ya kawo su masail sai ya ce waqtas, ka kiyasta ire-iren su, ka kiyasta ire-iren su. Abin da ya samu kaɗan yi numfashi a nan kaɗan da malam ya ce nassan ulima, nassi ne guda biyu nan, wurare biyu nan nassi ne haka ya ruwaito. Malamanmu suka ce mana kirawoyi na riwaya ce, yadda aka ruwaito haka ake karantawa. Akwai su da yawa a cikin Qur'ani, amma Abu Amr al-Basri in dai a kalma ɗaya ne iya wuraren nan biyu ya ruwaito, saboda ka iya wuraren nan biyu za a tsaya. Ina fata mun gane wannan da ke ko? Sai mu ɗan numfasa kaɗan, sannan sai mu je al'aqadu ar-rabi insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma.
Su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.